Matatar Dangote za ta gana da ƙungiyoyin dillalan man fetur a ƙasar nan tsakanin Talata zuwa Laraban nan domin cimma matsaya kan kuɗin dakon man fetur daga matatar da ke Lekki a jihar Lagos. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Ipman, Chinedu Okabiki, ya bayyana hakan yayin tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Arise a jiya Lahadi. Ya ce ƙungiyar na fatan ganawa da jami'an matatar man Dangote domin shirye-shiryenta na fara kyakkyawar hulɗar kasuwanci da matatar. Injiniya Haruna Yusuf Beli Uban Domar Rogo ƙwararre ne a ɓangaren harkar ma'adanan man fetur. Ya shaida cewa taron da ake yunkurin fara yi zai taimaka wajen kawo sauƙin farashin man fetur a ƙasar nan. Ita ma ƙungiyar masu kasuwancin fetur ta Petroleum ta bayyana ƙwarin gwiwa cewa farashin man fetur na iya raguwa nan da kwanaki masu zuwa da zarar an fara baiwa duk 'yan kasuwa mai kai tsaye daga matatar man ta Dangote. A ɓangaren siyasa kuwa, za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta musanta cewa rikicin da take fuskanta a yanzu ya jawo rarrabuwar kan 'yan jam'iyyar. Mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, Ibrahim Abdullahi, ya ce wasu 'yan tsirarun mutane ne ke ƙoƙarin kawo tsaiko a tafiyarsu, amma haƙarsu ba za ta cimma ruwa ba. Haka zalika, barista Ibrahim Abdullahi ya ƙara da cewa akwai doka da ta bayar da damar gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyarsu, kuma dole sai an bi doka za a iya tsige shugaban. Gwamnonin jam'iyyar PDP 13 ne dai za su yi wani gagarumin taro a yau Litinin, inda ake sa ran tattauna matsaloli da jam'iyyar ke fuskanta. Duk da cewa akwai sauran lokaci kafin a kaɗa gangar siyasar babban zaɓen shekara ta 2027 a ƙasar nan, sai dai ana ganin harkokin siyasa sun fara ɗaukan ɗumi, inda manyan jam'iyyu ke fafata rikice-rikicen cikin gida. Manyan jam'iyyu irin su APC mai mulki da na adawa PDP da LP har ma da NNPP na fuskantar irin wannan rikici a tsakaninsu. Idan muka dawo nan gida Kano kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar matasan ci gaban Zamba da ke ƙaramar hukumar Sumaila sun koka game da rashin titi da makarantu da kuma asibitoci da suke fama da shi a garin. Sun yi wannan kiran ne ga gwamnatin Kano ta kawo musu ɗauki na rashin makarantun da za su riƙa kai 'ya'yansu domin samun karatu, kamar yadda gwamnati ke ƙoƙari a ɓangaren ci gaban ilimin jihar. Wani magidanci daga yankin mai suna Jamilu Ɗanlele ya shaida mana cewa garin nasu na fuskantar matsaloli da dama da suka haɗa da rashin hanya da ma asibitin da za su dinga karɓar maganika. Haka zalika da ƙarancin makarantun ba da ilimi. Shi ma dai a nasa ɓangaren, wani Shamsuddin Abdulrahman ya bayyana cewa ya kamata mahukunta da su waiwaye su kuma su tuna cewa haƙƙin al'umma na wuyansu. Yanzu haka dai ƙungiyar ci gaban matasan Zamba na ci gaba da bayyana kokensu ga gwamnati da kuma 'yan majalisunsu da suke wakiltarsu. Idan muka leƙa jihar Zamfara kuwa, za ku ji cewa wata gobara da ta tashi a ƙarshen makon nan ta cinye wani ɓangare na gidan shugaban majalisar dokokin jihar, wato Honorable Bilyamin Ismail Moriki. Dina dai ba a samu rahoton asarar rayuka ba, amma rahotanni sun bayyana cewa an tafka asarar miliyoyin naira a yayin gobarar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun akawun majalisa Alhaji Mahmud Aliyu, majalisar dokoki ta miƙa jajanta ga shugaban. Ya kuma bayyana gobara a matsayin wata masifa daga mahalicci tare da addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, daga yankin ƙaramar hukumar Auyo, an kira ga manoma da matasan da suka fara amfana da kayan aikin noma da su guji sayar da kayayyakin nasu da aka ba su domin ci gaban rayuwarsu. Gwamna Umar Namadi ya yi wannan kiran ne a ƙaramar hukumar Auyo yayin bikin raba injinan ban ruwa guda 300 da kwamfutoci 185 wadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Auyo da Kafin Hausa da Haɗeja a majalisar tarayya ya raba matasa da manoman yankin haɗe da tsoffin kansilolin yankin. Daga ɓangaren labarin wasanni kuwa, za ku ji cewa Libya ta tsare tawagar 'yan wasan Super Eagles na Najeriya gabanin wasan ƙasashen biyu. Tawagar 'yan wasan Super Eagles sun makale a filin jirgin sama na Al Abrak bayan saukar su a ƙasar Libya domin fafatawa da ƙasar Libya a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON. Rahotanni sun bayyana cewa masu masaukin bakin sun karkatar da jirgin 'yan Najeriya daga sauka a birnin Benghazi zuwa Al-Abrak. Bayan haka suka toshe wa 'yan Najeriya duk wasu hanyoyin shiga da fita da kuma sadarwa sama da awanni 10 a filin jirgin. Ƙasar Libya za ta kara da Najeriya a ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a birnin Benghazi a wasan nema gurbin shiga gasar ta AFCON. Gwamnonin jam'iyyar PDP kimanin 13 ne za su yi wani taron gaggawa a yau Litinin inda ake sa ran za su tattauna matsalolin jam'iyyar ke ciki. Lamuran dai sun ƙara taɓarɓarewa a jam'iyyar bayan bayyana wani tsagi da suka naɗa Alhaji Yayar Muhammad a matsayin shugaban jam'iyya na ƙasa. Wasu gwamnonin jam'iyyar dai na ƙoƙarin tsige shugaban jam'iyyar na riƙo Umar Damagum da suke wa kallon na hannun damar ministan Abuja Nyesom Wike ne. A yanzu dai gwamnonin sun rabu kashi biyu, inda kashin farko da ke son tumɓuke Damagum ɗin daga shugabancin jam'iyyar ke ƙarƙashin shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar, kuma yanda yanzu haka shine gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Sauran su ne gwamnan Osun Ademola Adeleke, sai na Edo Godwin Obaseki da na Bayelsa Douye Diri, sai gwamnan Rivers Siminalayi da na Delta Sheriff Oborevwori da na Akwa Ibom Umo Eno. Kashi na biyu da ke goyon bayan Damagum ya ci gaba da kasancewa a shugabancin jam'iyyar, inda suka hada da gwamnan Oyo Seyi Makinde da na Adamawa Ahmad Fintiri da na Plateau Caleb Mutfwang, sai na Taraba Agbu Kefas. Bayan nan kuma akwai wasu gwamnoni biyu da suka janye daga dambarwar, wato dai 'yan ba ruwana, da suka hada da gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare, sai na Enugu Peter Mbah. Wata majiya ta shaidawa jaridar Punch cewa babban abin da gwamnonin za su mai da hankali shine sasanta ɓangaren da ke rikici da juna a zaman nasu na yau. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta shiga tsakani domin sasanta rashin fahimtar da aka samu tsakanin kamfanin mai na ƙasa NNPCL da ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman. Sasancin da shugaban DSS Adewole Ajayi ya jagoranta ya samar da matsaya, inda dillalan man suka amince su ci gaba da sayan ɗanyen man daga hannun NNPCL, yayin da NNPCL ɗin kuma ya amince ya rage farashinsa. Musa Yahaya Mai Kifi, wanda shine sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman, ya bayyana yadda rashin jituwa ya samo asali da kuma sasancin da aka samu, inda ya ce yanzu haka shiga tsakani da hukumar ta DSS ta zai kawo ƙarshen rikicin da ake fama da shi a tsakaninsu. Anan kuma an gabatar da wani ƙudurin doka a zauren majalisa da ya sa hali 'yan ƙasa su biya haraji kaɗan-kaɗan. Wannan dai na ƙunshe ne cikin kundin dokokin haraji na shekara ta 2024, wanda jaridar Punch ta rawaito cewa yanzu masu biyan harajin na da damar biya a hankali har zuwa ƙarewar wa'adin. Gwamnatin tarayya dai ta buƙaci ofishin babban akanta na ƙasa ya buɗe wani asusu na musamman domin sanya kuɗaɗen haraji. Tun a makon da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta gabatar da kundin dokokin haraji da nufin yi musu gyara a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Sauye-sauyen doka harajin na da nufin inganta harkokin karɓar haraji da sauran kuɗaɗen da ake baiwa gwamnatin tarayya. Haka zalika tattara harajin hukumar kwastam da ta kula da tashar jiragen ruwa da ƙarin wasu ma'aikatu kusan guda 60 zai koma hannun gwamnatin tarayya. Sauye-sauyen doka harajin na da nufin inganta harkokin karɓar haraji da sauran kuɗaɗe da ake baiwa gwamnatin tarayya. Haka zalika tattara harajin hukumar kwastam da ta kula da tashar jiragen ruwa a da ƙarin wasu ma'aikatau guda 60 zai koma hannun gwamnatin tarayya. Sannan za a samar da kotuna na musamman da za su dinga kula da shari'o'in haraji. Bayan ɗaga likafar kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano zuwa jami'ar ilimi, tuni malamanta suka kafa sabuwar ƙungiyar malamai ta ASUU reshen jami'ar, tare da ƙaddamar da shugabancin riƙon ƙwarya a ƙungiyar. Tuni sabuwar ƙungiyar ta miƙa ƙudurorinta ga shugabancin gudanarwar jami'ar da nufin magance ƙalubalen da ke ciwa malamai tuwa ƙwarya. An zaɓi Dr. Bashir Ibrahim a matsayin shugaban ƙungiyar, sai Dr. Aliyu Yaya Aliyu a matsayin sakatare, kamar yadda takardar da suka fitar ta nuna a ranar 12 ga watan Oktoba na wannan shekara. Ƙungiyar malaman jami'ar ilimi ta tarayya da ke nan Kano ta yi kira ga dukkanin malaman makarantar da su yi ƙoƙari wajen shiga ƙungiyar.